Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Ya kamata mu dinga ma kanmu adalci a tattare da mu, saboda halin rayuwa yau da gobe ya fi ƙarfin wasa a rayuwa ta duniya. Ya kamata mutane ku dinga sanin adalci da cancanta a tattare da ku. Babu kamar maza. Ƙuncin rayuwa bai yi ba a rayuwa ta duniya. Mace a duniya tana son kulawa na musamman a tattare da ita saboda karamcin da Allah ya mata. Mu daina tayar musu da hankali, ya kamata mu dinga kwantar musu da hankali a kowane lokaci. Sau ka ga suna samun jin daɗi a tattare da su. Saboda kasancewa ta farko, a duk zaran da muke walakanta su, sai ka ga ba su da kwanciyar hankali, ba su san ya za su iya ba, ba lallai su biye mu ba. In dai har suka biye mu, zama ba za ta taɓa yiwuwa ba. Na san mata kuna haƙuri, ku ci gaba da haƙurin da kuke yi, ku ci gaba da haƙurin da kuke yi, wata rana sai labari. Saboda ba za a zauna a dawwama a haka ba. Akwai mutuwa, akwai sanin adalci da cancanta mun sani muke takewa. Saboda kasancewa ta farko, ina baƙin ciki, ina takaici na ga namiji iya wulaƙanta mace. Da duk wanda ya ji jawabin nan, ya kamata ku dinga turawa group ko wani Allah ya sa za a dace su dinga shirya a kowane lokaci. Saboda ƙuncin rayuwa bai yi ba. Saboda mace a duniya tana son kulawa na musamman. Menene kulawa? Iya tarairaya da iya kalami da ka san maganan da ya kamata ma ka dinga gaya mata. Ba maganan duk ya fito a bakinka ka dinga furta mata ba, kana pretending a tattare da ita. Saboda ba za a iya tanka ma za ta yi ba a rayuwa ta duniya. Kasancewa ta farko, me yasa muke haka maza? Mu san haƙƙinsu iya kanmu. Saboda a duk lokacin da muke musu, sai kaga Allah iya taimaka mana a kowane lokaci. Mace a duniya ba ta son namiji mai mita, mai yawan mita, abinda bai kai mita ba muna mita. Why not? Why not? Mu dinga musu adalci da sanin cancanta a tattare da su. Kullum muna ƙuntata musu. A waje ka zo kana kaman kana burge iyalanka, daga ka zo gida kuma sai ya kasance ba haka ba. Wai kana nufin wai daga ka bata abinci ta ci ta ƙoshi, ba ta neman wani buƙata a tattare da kai, sai mu juya musu baya, mun musu adalci, sai su faɗa wani halaka da wani rayuwa da ya zamani ya canja. Matan aure sai kaga suna bin maza a waje saboda ba kwa ba su kulawa na musamman. Bai kamata ba mu je mu aje ƙattun banza a waje, mu zo muna faranta musu rai, ba ma faranta matayenmu, ba ma kyautata musu. Matanka ta sunna a kowane lokaci zaka iya zama da ita na musamman, ku zauna na musamman, ku dinga ku fuskanci juna, ku yi fira na musamman. Kai baby na, kina burge ni a kowane lokaci, saboda kasancewa ta farko ba zan iya rabuwa da ke ba. Kai, kin yi kyau wallahi. Kai baby na, gaskiyar lamari na yi cancantan mata a rayuwata ta duniya. Kasancewanki shine farin ciki na a kowane lokaci. Da duk lokacin da kika yi murmushi, iya sa ni farin ciki da annashuwa a kowane lokaci. Sai kaga tana jin daɗi. Amma kullum kana ɓata mata rai, kullum kana ɓata mata rai, tana baƙin ciki, tana ƙuncin rayuwa. Gaskiya ya kamata mu dinga musu adalci a tattare da mu.
Mu dinga musu adalci, kuma mu dinga rage mita a tattare da mu. Ba girman mu ba ne, ba darajar mu ba ne. A duk lokacin da muna kyautata musu, sai kaga Allah iya buɗe mana a kowane lokaci. Sai kaga wani namiji wai iya irga matarsa kwanan abinci, iya mata awo da duk albazarancin da take yi, sai kaga Allah iya buɗe ma a kowane lokaci. Duk loma ɗin da kai ta ba ta kyautata wani ko ta kyautata wani naka ko take yi.